Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a cikin bayananmu da muke yi na koyar da ɗinkunan yara. So mun yi bidiyo yadda ake yanka rigar yara da kuma skirt da kuma zane pieces. To yanzu kuma za mu yi bidiyo yadda ake haɗe ita wannan riga ba tare da breast cup ba, da kuma style da za a yi na lace wanda za a yi wa yara. Idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel na albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Sannan masu son su shiga group ɗinmu na WhatsApp da Telegram group, private group ɗinmu na kuɗi, sai a nemi mu 07063797571. So kamar da muka ga mun ga bidiyo yadda ake yanka ita wannan riga, mun yi cikakken bayani da cewa har da yankewa a yake. So duka da mun sani cewa su yan baya musu breast cup. So yanzu kamar yanzu gashi wannan na gaba ne gashi, to amma sai mun ka yanke, an ka yanke kamar yankan breast cup. Yanzu kawai na gama style, za a haɗa ne. Idan an ga dama ana ɗan iya sa dusty, kamar ni gashi na ɗan sa paper gum. So yanzu zan yi style ne da bakin lace. Yawwa, zan musu style. Na san mutane da yawa suna ɗan son style, musamman mata, saboda kila ɗinkunan sallah da za a yi wa yara. So zan yi wannan style ne na wuyan V-neck, wanda idan na gama zan aza hoton akan hoton bidiyon. To yanzu wannan wuyan da za mu yi, ina fata dai an ga yadda na yi shi, yadda na aza. Yanzu haka da na aza, misali kawai ana iya aunawa inci 10 da rabi kamar haka kenan. Kamar bakin lace ɗin tsawonsa inci 10 da rabi. Ita kuma wannan riga tsawon half ɗin nata gabaki ɗaya dama na gaya cewa 13 na yara. Faɗin kafaɗarta ita kuma 12, wanda za a rage shi da an ƙare. So bayan an cire wannan inci 10, inci 20 tsawonsa, to sai a seta shi wannan, a yi masa, a yi kamar haka, sai a ɗan goga saboda layi ya fito. Sai a ɗan yi alamar ƙeta a nan, alamar santa kenan na tsakiya, to sai a buɗe. Idan aka buɗe, to kuga idan aka yi haka sai a seta. Dole nan wanga layin da an ka ja aka yi alama shi kasance nan, shi kuma nan ƙarshen wanga ya kasance nan. To sai a ɗan yanka. Yankan da za a yi, kada a yanke shi gabaki ɗaya, a ɗan rage inda za a ɗauka. To gashi na yanka, kun ga ai ga ainihin layin mu nan, to amma ga ainihin layi nan, amma sai na ƙara kaɗan. To yanzu zan ɗauka daidai inda na bari ɗin. So yanzu ga shi wannan wuyan V-neck ne amma na bakin lace, wanda ainihin style ɗin na manya ne. To na yi shi, na yi manya su, so wanga na yara ne ya rage. Sai na ga ɗan simple style ne amma kuma ga sauƙi kuma ga ma'ana. To shi yasa na ce bari in yi shi. So bayan an yi haka, to za a zo a aza shi saman nan. Shi kamar haka.
Kun ga duka zurfin wuyan idan muka auna, zurfinsa inci 4 ne, faɗinsa kuma V-neck ne, faɗinsa kuma duka inci 7.5, amma bayan zai kasance high neck. So bayan an yi haka, to da akwai buƙatar saboda ku ji sauƙin takewa, to sai ku take nan a dawo da wangan kamar yadda na yi ɗin nan, kamar wannan a dawo da shi haka, to sai a ɗauke nan saman center breast cup ɗin. Kada a manta fa ɗinkin yara ne, ba shi da breast cup. Ɗinkin kada ya kawo ƙarshe. Kawai alama da za a yi saboda kar shi goce idan an je ɗinkewa. To kun gani yanzu da sauƙi ko? To yanzu kawai za a zo a lanƙwasa nan kamar haka. Kuma sai a kula a bi ɗinkin straight, kada shi kwana-kwana. Nan ƙarshe zai yi tsini ne. Kun gani shi ma nan sai a zo a yi masa haka. To shi yanzu to bayan an yi haka sai a zo a yanke wannan, a yanke shi. So amma fa kada idan an zo yin landing, duk da dai a bi mu sannu a hankali, idan an zo yin landing ba wai take shi za a yi har ƙarshe ba. Ba wai bakin lace ɗin ana son ya fito ne a sama, landing ba zai hau shi ba. So wannan na ƙasan ga shi za a wa landing. Yanzu a biyo ni a ga yadda zan yi masa landing ɗinsa. Yanzu bayan an riga an gama style kenan, bayan an riga an gama style kenan, sai a zo a ɗauko wa'annan na gefe-gefen kawai a mayar da su wanda aka riga aka yanke. Wanda ko ba za a style ba, ya kamata a ce an yi wannan yanka. Yanzu kawai za a zo a mayar da su. Su ma kamar yadda ake haɗa breast cup haka ake haɗa su. Ma'ana princess breast cup na ƙasa ake fara haɗa shi, zai yi ma'ana ga duk masu kallo. Sannan duk ba za a yi landing ba, wanganan ba za a yi landing ba sai an gama haɗa na gefe-gefen, sai a zo a yi landing ɗin gabaki ɗaya, tunda dai ba breast cup. Dama ana yin landing daban-daban ne saboda breast cup ɗin ya fita, kada ya haɗe da landing. To kun ga yanzu gashi na riga na haɗe. To amma akwai buƙatar a take nan. To amma kar a take nan sai an yi landing. Idan aka yi landing to sai a zo a take. Yawwa, idan aka haɗa sometimes za a samu ɗan short ɗin haka, to sai a yanke shi. Gashi kamar sai a yanke shi tunda ba breast cup ɗin. So bayan an haka sai a zo a ɗan walwale nan shoulder na sama, a ɗan walwale kaɗan. Shi ma nan a zo a ɗan buɗe shi saboda landing ɗin ba wai zai hau wanganan ba. Landing na ƙasa in kun guda biyu ne ga su. So landing wanga zai hau ba wannan ba. Shi wannan kawai zai zo ne sama shafe. To landing shi zai hau. Ga landing ɗin mun riga mun yanka gashi. Kawai za a zo a aza shi ne a haka. Za a aza shi ne kamar haka. Idan an zo to sai a ɓadda a ja wanga, a ja wanga, a ja na ƙasan ga bakin a ja shi ƙasa baya. Na saman kawai zai yi, na saman kawai za a ɗauka. Na saman nan shi kawai za a ɗauka. Kada a hau bakin lace. To sai a yanke shi. Sai a ɗan muna alama, a ɗan yanke nan ƙasan ga.
To dole a buƙata a yi turn off ɗin landing ɗin. A landing ɗinmu ya yi guntu wanda za mu yi amfani da shi a nan. To dole za mu ɗan ƙara kaɗan saboda na yanka shi ya yi short. To zan ɗan ƙara kaɗan. To yanzu sai a zo a yi turn off. Me turn off? A zo a ɗinke nan, a ɗinke nan. To kawai sai a yayyanke landing ɗin. Yadda ake haɗa landing ɗin na yara ba haka ake haɗa na manya ba. Amma idan kuma za ku iya haka, amma dai za ku sha wahala. To kawai sai a ɗauke ta. So kun gani yanzu kun gani ga landing ƙasa, ga bakin nan sama. Kun ga yanzu bai hau shi ba. Kun ga yanzu shikenan, yanzu zai zama style. Sai a zo to bayan an yi haka, an yi landing ɗin, an yi haka kenan. Sannan lokacin bayan an sa landing ɗin za a take nan. Za a take shi kamar yadda zan yi ɗin nan. To kun ga yanzu kwata-kwata an gama wannan style ɗin na wannan gaban rigar. Shi kenan an ƙare shi. Yanzu gashi mun riga mun ƙare, mun kammala shi. Yanzu abin da kawai za a yi, za a haɗa bayan riga. Shi kuma riga sun dama already kun san wannan, kawai gaban da yake ɗan da wahala. Wannan shine gaban riga. A gaban ta nan kuma bayan ta kai, bayan ta kawai za a zo a aza ne a haka. Bayan kun ga bayan bai yanka wuya ba ko? Sometimes ana yawan tambaya me yasa idan mun yanka ɗinki ba mu yanka wuya, sai ba mu yanka wuya. To sometimes abin da yasa wani lokaci ba a sanin me za a yi ne sai an zo yankawa, sai an zo ɗinkawa. Yanzu kamar haka bayan an riga an ƙare, to sai a zo a aza na gaban kamar haka. To mai yiwuwa a ɗan ga cewa na baya ya fi tsawo, to sai a ɗan saita shi in ya fi tsawon kaɗan, sai a ɗan saita shi. To bayan an saita, to bayan ana buƙatar ya zama high neck. Bayan high neck ɗin, zurfin na bayan kamar inci 2 ko inci 1 da rabi, kamar haka kenan, kamar yadda na yi, ni ba san auna ba. Amma gashi kamar inci 1 da rabi zurfin na bayan. Gashi idan an buɗe kun gani. Kawai yanzu za a yanke nan, idan aka yanke sai a yi masa landing ɗinsa, a sa zip, shikenan sai a ɗauko wrapper wanda wannan duk kun iya shi, shikenan sai a haɗa, shikenan sai a yanka hannuwa a sa. Dama dai almuhim wannan shine muhimmi gaban riga. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake saduwa da ku.